Sanata Godswill Akpabio ya buƙaci 'yan Najeriya su riƙa tuhumar 'yan majalisa kan duk wata matsala da suke fuskanta. Gwamnatin Najeriya ta fara neman ra'ayoyin jama'a kan kafa dokokin shigar yanar gizo ga ƙananan yara. Wasu matasa biyu sun rasa rayukansu sakamakon ƙoƙarin gudun tsira daga masu ƙwacen waya a jihar Kano. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya buƙaci 'yan ƙasar su riƙa ɗorawa zaɓaɓɓun wakilansu alhakin ayyukansu tare da tuntuɓar su kan matsalolin da suka shafe su. Akpabio ya bayyana haka ne a ranar Talata yayin jawabin da yake gabatarwa lokacin da Majalisar Dattawa ta koma zaman aiki bayan hutun da aka yi domin kwamitoci su samu damar gudanar da ayyukansu. Ya jaddada cewa dimokuraɗiyya na aiki yadda ya kamata ne idan 'yan ƙasa suna taka rawa wajen tattaunawa da wakilai da suka zaɓa. Ya kuma ce majalisar ba wurin muhawara kawai ba ce, illa tana zaman taron samar da mafita ga matsalolin ƙasa da al'ummarta. Babbar Kotun Ma'aikata ta Najeriya reshen Kano ta ci tarar gwamnatin jihar Naira miliyan 1 a shari'ar da wasu tsofaffin kwamishinonin jihar suka shigar domin hana gwamnatin karɓar motocin aiki da aka ba su lokacin da suke kan muƙamansu. Kotun, wadda Justice Mahmud Abba Namtari ke jagoranta, ta yanke hukuncin ne a zaman da aka gudanar ranar Talata, inda ta ce gwamnatin za ta biya Naira 200,000 a matsayin tarar kowace daga cikin shari'o'i biyar da ke da alaƙa da batun. A zaman kotun, lauyan gwamnatin Kano, Barista S.U. Jibril, ya bayyana cewa ɓangaren gwamnati bai shirya ci gaba da shari'ar ba saboda an sanar da shi a ƙurarren lokaci, lamarin da ya ce bai ba shi dama wajen shirya takardun da ake buƙata ba. Daga bisani, kotun ta ɗage zaman ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 28 ga watan Afrilun shekarar 2026, tare da jaddada cewa umarninta ga gwamnati na biyan tarar. Gwamnatin Najeriya ta fara neman ra'ayoyin jama'a kan yiwuwar yin dokoki da za su kare yara a intanet, ciki har da ƙayyade adadin shekaru da za su iya amfani da kafafen sada zumunta. Ministan Sadarwa da Ƙirƙire-ƙirƙire Bosun Tijani ne ya bayyana wannan shiri a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Talata. A cewarsa, duk da cewa intanet na ba yara damar koyo, ƙirƙira da sadarwa, amma tana iya jefa su cikin haɗarurruka kamar cin zarafi a yanar gizo, kallon abubuwan da ba su dace ba da kuma barazana da sabbin fasahohi ke haifarwa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta dakatar da aiwatar da karɓar kuɗin haraji kan saukar jirgin helikwafta na dala 300 na tsawon watanni 2. An ɗauki wannan mataki ne bayan masu ruwa da tsaki a ɓangaren man fetur da iskar gas sun nuna damuwar cewa harajin na iya kawo cikas ga ayyukan kamfanonin mai da jiragen masu saukar angulu, wanda ke jigilar ma'aikata zuwa wuraren harkar mai. Matakin dakatarwar ya biyo bayan taron da aka yi tsakanin ministan harkokin sufurin jiragen sama Festus Keyamo da ƙaramin ministan albarkatun man fetur na Najeriya Heineken Lokpobiri, tare da wakilan kamfanonin mai da hukumomin gwamnati. Wasu matasa biyu sun rasa rayukansu a jihar Kano bayan sun faɗa cikin wani tafki yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga hannun wasu da ake zargi masu ƙwacen waya ne. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano, wadda ta tabbatar da afkuwar lamarin, ta ce matasan sun gamu da ajalinsu ne a ranar Juma'a 6 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 a shataletalen titin Kureyyen Sani da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Kakakin hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ya ce matasan su ne Sadiq Isyaku mai shekaru 18 da kuma Awal Isyaku, inda ya ce an ciro su daga cikin ruwan amma ba su cikin hayyacinsu, sai dai daga bisani an tabbatar da rasuwarsu. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Sanata Godswill Akpabio ya buƙaci 'yan Najeriya su riƙa tuhumar 'yan majalisa kan duk wata matsala da suke fuskanta. Gwamnatin Najeriya ta fara neman ra'ayoyin jama'a kan kafa dokokin shiga yanar gizo ga ƙananan yara. Wasu matasa biyu sun rasa rayukansu sakamakon ƙoƙarin gudun tserewa daga masu ƙwacen waya a jihar Kano. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.